To jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
A ƙasar Pakistan, wata kotu da ta yi zama cikin sirri ta zartar da hukuncin kisa kan mutane shidda da ake zargin da kashe ƙananan yara 134 a wata makarantar sojoji a Peshawar a bara. Bari mu leƙa a China, har yanzu ba a san abin da ya haddasa fashewar Tianjin da ta hallaka mutane 54 tare da raunata wasu mutane 700 ba. A can Girka, bakin haure daga nahiyar Afirka sun yi jerin gwano a wajen filin wasa na Kos domin neman takardun izinin zama, yayin da adadinsu ke ƙaruwa. Tarzoma ta ɓarke a Ecuador yayin zanga-zangar nuna adawa da yunkuri da shugaban ƙasar ke yi domin neman wa'adi na huɗu. India, inda ƙasar ta ƙaddamar da filin saukar jirgi na farko a duniya da ke amfani da makamashin rana a Hosh.
To jama'a, labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.